Bismillahir Rahmanir Rahim. Babun fi sahwi, babi a cikin mantuwa. As-sahwu an-nisyan adh-dhuhul al-ghaflatu, shine adh-dhuhul al-ghaflatu an shay. Adh-dhuhul da zal tad'u kullu dhati hamlin hamlaha. Menene ya ayyuhan nas taqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim yawma tarawnaha tadhhalu. Awwa, shine za ta manta, tadhhalu. Asahu dai an-nisyan kawai. Su'al tambaya, ma hukumu sujudi sahwi fi salati, menene hukuncin sujudar mantuwa a cikin sallah? Amsa, wa sujudu sahwi fi salati sunnatun, sujudar mantuwa a cikin sallah sunna ce. Wa sujudu sahwi fi salati, sujudar mantuwa a cikin sallah sunnatun, sunna ne. Su'al tambaya, ma hiya kaifiyatu sujudi lin nuqsani, menene siffar sujadar mantuwa? Ma'ana ya ake yin sujadar mantuwa? Amsa, falin nuqsani sajdatani, ragi ko tawayewa wanne zai fi daɗi a baki? Su'al, bari mu dawo baya kaɗan. Su'al tambaya, ma hiya kaifiyatu sujudi lin nuqsani, menene sifar sujadar, yawwa sujadar mantuwa na ce nake gafa, harshen ne ya goce, haka nan na ji a jikina wannan fasarar ba ta fita daidai ba. Ma hiya kaifiyatu sujudi lin nuqsani, menene siffar sujadar ragewa a cikin sallah? Menene siffar sujadar yin ragi a cikin sallah? Falin nuqsani sajdatani, yin ragi yana da sujadu biyu, qabla salami, kafin ayi sallama, ba'da tamami tashahhudaini, bayan cikar tahiyya biyu, thumma yazidu ba'dahuma tashahhudan akhara, sannan zai ƙara wata tahiyyar daban a bayansu, bayan su wa'innan sajadu da yayi za su gyara masa, su cike masa gurbin gyaran da yayi na ragi. To a bayan wa'innan sujadu zai ƙara wata tahiyya. Su'al tambaya, ma hiya kayfiyatu sujudi li ziyadati, menene sifar sujadar yin ƙari a cikin sallah? In mutum ya ƙara wani abu a cikin sallah abinda babu shi a cikin sallan nan, to wace irin sujada zai yi don ya deleting ɗin waccan matsala? Wali ziyadati sajdatani, ƙari yana da sujada guda biyu, ba'da salami, bayan ya sallame ko bayan sallama, ya tashahhadu ba'dahuma, zai yi tahiya a bayansu, wa yusallimu taslimatan ukhra, sai ya sallame wata sallamar ta daban. Waccan sallama ta farko ta fita sallah, ta biyu kuma ta wa'annan sujadu guda biyu. Su'al tambaya, ma hukumu man naqasa wa zada, menene hukuncin wanda ya ragi ya ƙari? Menene hukuncin wanda ya ragi ya ƙari? A wani wurin ya rage, wani wurin kuma ya zo ya ƙara, kamar ƙarshen sallah ya ƙara wata raka'a, can kuma ya bar sura ko ya bar bayyanawa ko asirtawa. Jawab amsa, wa man naqasa wa zada, wanda ya rage ya ƙari, sajada qabla salami, zai sujada qabli, sujada ɗaya aka ɗaukar mishi, ita ce qabli. Su'al tambaya, ma hukumu man nasiya sujudal qabliya, menene hukuncin wanda ya manta da sujada qabli hatta sallama, har sai da ya sallame? Jawab amsa, wa man nasiya sujudal qabliya, wanda ya mance da sujada qabli hatta sallama, har sai da ya sallame, sajada, yayi wannan sujada in sajada in kana qariban, yayi wannan sujada in ya zamo a kusa. Wa in tala, idan lokaci yayi tsawo, aw kharaja min al masjid, ko har ya fita daga masallaci, batala sujudu, wannan sujada ta ɓaci wanda aka biyo shi, tunda lokaci ya miƙa ta ɓaci. Wa tabtulu salatu ma'ahu, sallah tana ɓaci tare da shi. Yawwa, sallah ta ɓaci tunda wannan sujada ita ma ta ɓaci, dama ita ce za ta mai zabarin gyaran sallah, to ita ma ta lalace. Yawwa, wa tabtulu salatu ma'ahu, sallah tana ɓaci tare da shi, in kana ala thalathi sunanin, In ya zamo a bisa barin sunnoni uku ne, au akthara, ko fiye da uku, sunnoni ya bari da yawa, au akthara min zalika, ko fiye da haka. Wa illa, idan ba su kai sunnoni uku ba, fala tabtulu, sallar shi bata ɓaci ba, ko da lokaci ya tsawo, ko da ya fita daga masallaci, in dai ragin da yayi, sunnonin da ya bari, in dai har ba su kai sunnoni uku ba. Yawwa, shine a fahimta da kyau. In kana ala thalathi sunanin, sharaɗin ɓacin sallar ne ake faɗi. In ya zamo a bisa barin sunnoni uku, au akthara, ko fiye da uku, au akthara min zalika, ko fiye da haka. Wa illa, in ba su kai uku ba, fala tabtulu, sallar shi ba ta ɓaci ba. Kawai wannan sujadar da yayi ta, sallar shi ta gyaru. Su'al, tambaya: ma hukumu man nasiya sujudal ba'diyya? Menene hukuncin wanda ya manta da sujada ba'di? Ma'ana ya yi ƙari a cikin sallar shi kuma ya sallame ya tafiya shi, a madadin ya tuna ya yi sujada ba'adi, sai bai yi wannan sujada ba'adin ba, ya manta ya tafiya shi, gashi kuma ya yi ƙari a cikin sallah. Shine ma hukumu man nasiya sujudal ba'diyya, menene hukuncin wanda ya manta da sujada ba'adi? Amsa: wa man nasiya sujudal ba'diyya, wanda ya manta da sujada ba'adi, a dinga kula da wasali, kowane wasali a dinga bashi, kowace kalma a dinga bata haƙƙin wasalinta, a dinga gyara li'irabi da kyau. Yawwa, yaro duk inda zai karatu an san ya san karatu, kuma an san ba sakaran malami ya koyar da shi ba. Wa man nasiya sujudal ba'diyya, wanda ya manta da sujada ba'adi, sajadahu, yayi wannan sujada, walau ba'da amin, ko da bayan shekara ne, in ya tuno sai yayi ta. Su'al, tambaya: ma hukumu man naqasa faridatan? Menene hukuncin wanda ya manta, a wanda ya tauye farilla, afwan. Ma hukumu man naqasa faridatan? Menene hukuncin wanda ya tauye farilla? Wani aiki cikin sallah wanda yin shi farilla ne, sai ya manta bai yi shi ba. Amsa: wa man naqasa faridatan, wanda ya tauye farilla, fala yujzihi sujudu anha, sujada gare ta ba zai isan masa ba, dole sai ya kawo wannan farilla tilas. Su'al, tambaya: ma hukumu man naqasa al-fada'ila? Menene hukuncin wanda ya tauye mustahabbi? Jawab, amsa: wa man naqasa al-fada'ila, wanda ya tauye mustahabbi, fala sujuda alaihi. Duk da ma dai jam'i ne, fada'ila mustahabbai ne. Wa man naqasa, ma hukumu man naqasa al-fada'ila? Menene hukuncin wanda ya tauye mustahabbai, abubuwan da an so a yi su a cikin sallah? Jawab, amsa: man naqasa al-fada'ila, fadilatun shine mufradi, fada'il ya zama jam'i. Man naqasa al-fada'ila, wanda ya tauye mustahabbai, ma'ana abubuwan da an so yin sa a cikin sallah ya ki, fala sujuda alaihi, babu wata sujada akan shi. Tambaya: li ayyi shay'in yakunu sujudul qabli? Ga wani abu ne sujada qabli take kasancewa? Jawab, amsa: wala yakunu sujudul qabli, sujada qabli ba ta kasancewa, illa li tarki sunnataini, sai idan an bar sunna biyu, fa akthara, ko fiye da biyu. Wa amma sunnatul wahida, amma sunna ɗaya, fala sujuda laha, ba sujada a gare ta. Dan ka bar wani aiki wanda yin shi sunna ne guda ɗaya rak, to an yafe maka. Sai dai wasu sunnoni guda biyu ga su an kawo masu ƙarfi, ko ɗaya ka bari daga cikinsu, su ko ba ɗaga ƙafa, sai ka yi sujada. Illa sirru wal jaharu, sai dai banda asirtawa da bayyanawa. Da za ka bar asirta karatu a inda ake asirta shi ka bayyana, ka fito da sauti da murya kuru-kuru, ka yi ƙari tunda sauti ya fito, to sai ka yi mai, sai ka yi sujada ba'adi. Wannan kenan. Da za ka ɓoye karatu a wurin da fito da sauti ake so a yi, sai kai karatunka a zuci, ka matsa murya ka ba a san me ka faɗi ba, ka yi a ciki, ka yi ragi, sauti bai fita ba, don haka sai ka yi ƙabli. Su'al, tambaya: ma hukumu man asarra fil jahari? Menene hukuncin wanda ya ɓoye karatu a cikin wurin da ake bayyanawa? Me hukuncin wanda ya asirta a inda ake bayyanawa? Jawab, amsa: man asarra fil jahri, wanda ya ɓoye Ko wanda ya asirta a inda ake bayyana, a cikin wurin da ake bayyanawa, sajada qabla salami, zai sujada qabli. Ya ake sujada qabli? Shine bayan ya gama raka'o'in sallar shi, ya yi sujadun ƙarshe guda biyu na ƙarshe, in ya zauna ya yi tahiya, to sai ya tafi ya wa'innan sujadu guda biyu. In ya yi su, sannan sai ya ce assalamu alaikum. Shine ma'anar sujada qabli. Kafin ka ce assalamu alaikum, za ka tafi ka ƙara yin waɗansu sujadu guda biyu a natse. Sannan in ka yi sujadun nan guda biyu, ka ɗago, sai ka yi tahiya ka sallame, saboda ka rage. Su'al, tambaya: ma hukumu man jahara fi sirri? Menene hukuncin wanda ya bayyana a cikin wurin da ake asirtawa? Jawab, amsa: man jahara fi sirri, wanda ya bayyana a cikin wurin da ake ɓoyewa ko ake asirtawa, sajada ba'da salami, zai sujada ba'di. Ma hukumu man takallama sahiyan? Menene hukuncin wanda ya magana da mantuwa? Amsa: wa man takallama sahiyan, wanda ya magana da mantuwa, sajada ba'da salam, zai sujada ba'di. Su'al, tambaya: ma hukumu man sallama min raka'atayn? Me hukuncin wanda ya sallame daga raka'a biyu, kuma sallar ba mai raka'a biyu bace, ba juma'a bace, ba asubahi bace? Wa man sallama min raka'atayn, wanda ya sallame daga raka'a biyu, sahiyan, da mantuwa, sajada ba'da salami, zai sujada ba'di. Ma'ana bayan ya ciko abin da ya manta, ƙarshe zai yi sujada ba'di. Ya ake sujada ba'di? Bayan ya gama sallar shi tas, ya ce assalamu alaikum, sai ya tafi ya sa goshin shi sau biyu a ƙasa, ya gaida Ubangiji, ya tasbihi. Su'al, tambaya: ma hukumu man zada fi salati raka'atan? Menene hukuncin wanda ya ƙara raka'a a cikin sallah, aw raka'ataini, ko ya ƙara raka'a biyu, sahiyan, amma da mantuwa? Jawab, amsa: wa man zada fi salati raka'atan, wanda ya ƙara raka'a a cikin sallah, aw raka'ataini, ko raka'a biyu, sajada ba'da salami, zai sujada ba'di, ma'ana bayan sallama. Sujada ba'da salami, zai sujada ba'di. Su'al, tambaya: ma hukumu man zada fi salati mithla? Me hukuncin wanda ya ƙara kwatankwacin sallah a cikin sallah? Sallar azhar ce, sai ta raka'a takwas, ya maimaita sallar azhar sau biyu, ko magariba ya raka'a shida, ko asubahi ya raka'a huɗu. Shine wannan ma'anar wannan ma hukumu man zada fi salati mithla. Me hukuncin wanda ya ƙara kwatankwacin sallah a cikin sallah? Amsa: wa man zada fi salati mithla, wanda ya ƙara kwatankwacin sallah a cikin sallah, batalat, sallar ta ɓaci. Tambaya: ma hukumu man shakka fi kamali salati? Me hukuncin wanda ya shakku a cikin kammaluwar sallar shi? Ya dai sallame ne kawai, bai da garanti wai ta ma cika. Alhamdulillah. Amsa: wa man shakka fi kamali salati, wanda ya shakku a cikin kammaluwar sallar shi, ata bi ma shakka fihi, ya kawo abin da yake shakku a cikinsa. Raka ɗaya yake tunanin bata kai ba, ko raka biyu, to yayi su, ba sallamewa zai da ka ba. Wa shakku fi nuqsani, shakku a cikin tauyewa, ka tahaqquqihi, kamar tabbatar da shi ne. Sai ka ji a jikinka saura raka ɗaya fa, kamar saura raka ɗaya, to kawai kamar tabbas ne, kamar kana da yaƙini ne wannan raka ɗayan ta waje bai ka kawo ta. A gane wannan. Faman shakka fi raka'atin, wanda ya shakku a cikin raka'a ɗaya, au sajadatin, ko a cikin sajada ɗaya, yake ga sajada ɗaya bai ɗaya ba, ko yake ganin bai ruku'i ba, shine faman shakka fi raka'atin, wanda ya shakku a cikin yin raka'a, au sajadatin, ko sajada, a tabiha, ya zo da ita, wasu sajada ba'da salami, sai ya sujada ba'di. Tambaya: mal hukumu in shakka fi salami? Me hukunci idan ya shakku a cikin yin sallama? Amsa: wa in shakka fi salami, idan ya shakku a cikin sallama, sallama in kana qariban, ya sallame in ya zamo a kusa da wurin sallah. Wala sujuda alaihi, babu wata sujada akan shi. Wa in tsala, idan lokaci ya tsawo, batalat salatuhu, sallar shi ta ɓaci. Tambaya: ma hukumul muwaswisi fi salati? Menene hukuncin mai waswasi a cikin sallah? Waswasi yayi mai yawa. Amsa: wal muwaswisu, mai waswasi, ya turkul waswasata, ya bar waswasi, min qalbi, daga zuciyarsa. Wala ya ati bima shakka fihi, ba zai zo da abin da ya shakku a cikinsa ba. Shine wanda sai ya ga kamar ya ƙara, Kamar ya rage. Wannan sarar shi ce, ɗabi'a shi ce, ta da shi ce, duk sallar duniyar da zai. To ya ƙoƙari ya ingije wannan, kuma ba zai kawo abin da ya yi shakku a cikin shi ba, dan ya zame mai ɗabi'a, ya zame mai jiki, an sahale masa. Walakin sai dai yasjudu ba'da salami, zai sujada ba'adi, sawa'un duk ɗaya ne. Shakka fi ziyadatin, ya yi shakku ne a cikin ƙari, ran da ya yi shakku a cikin ƙari ba'adi zai, au nuqsanin, ko a cikin tawayewa, ba'adin dai zai yi. Kada ya ce to ai shakku nake cikin tawayewa, yanzu kabli zan yi. A'a, fuska ɗaya aka zaɓa mishi, ita ce mai ba'adi. Su'al tambaya: ma hukumu man jahara fil qunut? Menene hukuncin wanda ya bayyana a cikin karatun al qunut, Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka zuwa ƙarshe? Amsa: wa man jahara fil qunuti, wanda ya bayyanar da karatu a cikin al qunut, fala sujuda alaihi, babu wata sujada akan shi. Walakinahu, sai dai shi, yukrahu amduhu, an karhanta yin ta da gangan.